Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mai kallo da sauraro, barkanka da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Daga Taurarinmu. Shirin Daga Taurarinmu shiri ne da yake tattaunawa da manya-manyan mutane a tarayyar Najeriya, wadda a lokuta da dama kukan ganmu da manya-manyan sarakunanmu, attajirai, 'yan kasuwa da dai waɗanda suka shahara a wasu ɓangarori daban-daban, wadda a yau cikin yardar Allah Maɗaukin Sarki muna tare da Sarkin Dawaki Mai Tuta na garin Makurdi da ke Benue ɗin tarayyar Najeriya, wato Dr. Abdulaziz Ahmad Tahir, wadda aka fi sani da Sarkin Dawaki Mai Tutan garin Makurdi. Sarkin Dawaki, muna maka barka da zuwa cikin shirin Daga Taurarinmu.
Ina muku barka da zuwa.
To, muna godiya.
Kun zo lafiya.
A masha Allah. To, mai kallo da sauraro, kamar yadda ka sani, shirin Daga Taurarinmu shiri ne da yake tattaunawa da waɗannan manya-manyan mutane da muke ɗaukowa a duk lokuta domin ku ji takaitaccen tarihinsu da kuma irin gwagwarmaya da suka sha, wadda har suka kai matsayin da suke kai a daidai lokacin da muke tattaunawa. Wadda hadafin shirin shine domin matasanmu maza da mata su ji daga gare su kuma su san cewar rayuwa ba kamar yadda Hausawa kan ce dare ɗaya Allah kan yi bature ba ne, sai an sha gwagwarmaya, an bugi dare, an bugi daji kafin ake kaiwa ga gaci inda ake a daidai lokacin da muke tattaunawa da irin waɗannan mutane. To mai kallo, ba tare da na ɓata ma lokaci ba, yanzu kam za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, wadda mai girma Sarkin Dawaki Mai Tuta. Shirin Daga Taurarinmu, al'adan shirin shine farko mukan so mu ji takaitaccen tarihin babban baƙonmu na lokacin da muke tattaunawa da shi.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya da wannan dama da aka ba mu, kuma kamar yadda kai bayani, ni dai an haife ni ne a shekara ta 1977 a garin Makurdi. Amma duk rayuwata na yi ta ne a garin Kano. Da farko dai na yi makarantu da yawa, amma dai a makaranta ta firamare na gama a Dala Special Primary School wadda take Gwammaja a 1989. Daga nan ne na ci makarantu guda biyu. Allah cikin ikonsa, ƙanin mahaifina ya zaɓa min, ya ce min in tafi boarding. Lokacin akwai wata grammar school da take boarding a garin Garko. To na je na fara Garko, na yi aji ɗaya na gaba da firamare da aji na biyu. A wannan lokacin aka samu wani ɗan crisis haka. Faɗa ne na ɗalibai ya sa aka canja wannan makaranta, aka yi deboarding ɗinta gabaki ɗaya. To sai kowa ya aka ce ya koma garuruwansu. To daidai wannan lokacin ne na koma garin Ali Junior Secondary School, wanda a nan muka gama, mun yi placement exam, mun kuma yi Science and Technical School. Allah cikin ikonsa mu biyu, da ni da kuma Hamis Ibrahim, wanda shi yanzu pilot ne. Yana cikin wanda mai girma Kwankwaso ya ɗauka suka yi karatun pilot. A wannan lokacin muka ci Science and Technical School, aka kai mu Gaya. Gaya mun zama mu ne pioneer student ɗinsa, wato da mu aka fara wannan Science and Technical School ɗin. To daga nan ne kuma muka gama, muka zo BUK. Da yawan mu muka fara da mun yi remedial studies a BUK. Bayan mun ci aka na samu course na microbiology. Na yi shekara 4 muka gama. Bayan mun gama muka samu aiki.
To ana cikin yanayi na aiki, kuma kullum muna tunanin cewa shi aiki kaɗai ba zai zaunar da kai ka samu ci gaban da kake so, sai kana haɗa da karatu. To a wannan lokacin ne muka yi tunanin, to da me za mu fara? To kasancewar aikin da muka Yawwa.
Karatu ko kasuwanci?
Kasancewar aikin da muka samu ya shafi kasuwanci. Mu kuma karatun da muka yi karatu ne na ilimi na kimiyya. Wannan ya ba mu dama cewar to sai mun je mun yi wani abu da ake kira conversion. Muka tafi nan FCE, muka je muka yi postgraduate diploma a English medium. Muka gama. Wannan ya sa kai converting, yanzu ka samu wani dama da duk course ɗin da kake so za ka yi wanda ya danganci ko kasuwanci ko wannan, za ka iya canjawa. So wannan ya ba mu dama muka je muka fara da business administration, muka yi masters, muka gama. Duk da haka dai muna yin aiki. Har Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa da ƙudurarsa ya sa aka maka samar da mu wannan kusan sau biyu. Ina zaune wata makaranta daga ƙetare suka yi nominating ɗina, aka bani doctorate degree a business administration.
Masha
Bayan shekara ɗaya wata makarantar ta sake bani wani doctorate degree a abin da ake kira leadership and management. To wannan shine takaitaccen labarin karatu da muka yi.
Haka. To, mai girma sarkin dawaki mai tutan Makurɗin jihar Benue. Gashi rayuwa duka kusan za mu ce a Kano aka yi ta.
Haka ne.
Kuma kamar yadda ka faɗi, haifuwa ce kawai aka haife ka a garin Makurɗi.
Gaskiya ne.
Shin wannan yana nuna cewar kamar mahaifinka haifaffen can ne, ko kuma dai shi ma can ɗin zuwa ya, tun da can kamar ba gari ne na Hausawa ba? Saboda haka wannan lalle zai ba wa mai kallo mamakin yaya aka yi Dr. Abdulaziz Ahmad Tahir har ya samu wannan sarauta mai girman gaske, wadda tana daga cikin wannan sarauta da ake cewa king makers, wato masu naɗa sarakuna.
Gaskiya ne. Wato tarihi ne mai tsayi. Amma usul mahaifina mutumin Nasarawa ne a wani gari da ake kira Giza. A ƙarƙashin gundumar Kiyana. Wato akwai abu da ake kira Kiyana Local Government a nan Nasarawa. Kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu wannan matsayi, shi ma cikin sarautar suka taso. Kakanninsu ma gabaki ɗaya a cikin sarautar suka taso.
Na wannan Giza.
Na wannan yankin Giza.
Haka.
Saboda haka kuma gari ne mai tarihi mai tsawo. Saboda a yanzu maganar da muke maka, su ma suna da sarki ne na 14. Sarki ne mai daraja ta biyu. Kuma har kawo yanzu suna nan kuma suna ci gaba da gudanar da sarautarsu.
Haka.
To mahaifina ya taso ne a hannun kusan in ce a ɓangaren iyayensa mata. Lokacin da mahaifiyarsa ta haife su, su huɗu ne. Akwai wanda ake kira da Umar, shi ne ake ce masa Ɗanjuma, an fi saninsa da haka. Akwai shi mahaifin namu Sulaiman, da kuma wadda muke kiranta Hajiya Kaka. Wato abin da ya faru shine a baya can idan akwai wata al'ada da take faruwa, ya kasance idan ta haifi 'ya'yayen nata sai ya zamanto cewa maybe 'yan kwanaki suke ko shekara 2, 3, sai Allah ya karɓe su. To cikin hikima ta Ubangiji sai na yake ce mata, to why not in kin haifa ki bada.
To, kar ta riƙe.
Kar ki riƙe. To da an yi wa yaro yaye a wannan lokacin sai a miƙa shi wannan. To sai ɗaya ya taso a garin Doma wanda yake ƙasar Nasarawa.
Haka.
Shi kuma mahaifin mu aka turo shi nan a garin Makurdi.
Na'am.
Ka yi wata magana da kake cewa gashi kuma garin Makurdi ba gari ne na Hausawa ba.
Haka.
To abin da zai baka mamaki shine shi usul Cikin garin Makurɗin gabaki ɗaya kusan shine capital.
Ai haka.
Kuma nan ne matattarar Hausawa suke. Wani abin ya sa ka tuna min lokacin da aka yi min naɗi, da yawa daga cikin abokaina da za su tafi sai suka dinga tafiya da kayan inyamurai ko wannan ko wato da suka je can sai kuma suka sha mamaki. Sarauta ce ingantacciya kuma kayan Hausawa ake amfani da shi sosai. Saboda shi sarki na farko wanda bayan shi ba a sake wani sarki da ya yi daraja irin tashi ba. Shine ake kiransa Sarki Audu Dan Ahoda. Ko yanzu ka yi googling ka sa Audu Dan Ahoda za ka sha mamaki. Babban sarki ne mai kuma daraja wadda kusan in Turawa suka naɗa shi. Shugabanci ne irin na da. Idan ka yi adalci ka kwatanta sai ga ya zama wani abu babba.
Ka samu ɗaukaka wanda ba za a manta da kai ba.
Kwarai da gaske. So lokacin da ya yi sarautar tabbas babba ne kuma yana daga cikin manya-manyan sarakuna da aka yi a Najeriya. Abinda zai ya kawo dai wannan wani tarihi ne wani mai zaman kansa shi ma, wanda mutane suke cewa an samu ɓalɓalcewar wannan ɗin ne saboda kamar da shi da babban limamin garin. A yadda tarihi ya nuna, an zo wata sallah ce ta kamar a ce babbar sallah ko ƙaramar sallah. Sai zamto cewa ƙaramar sallah ce to be precise. Sai zamto cewa shi malamin yana bin ɗariƙar Tijjaniya ne. So da haka a wani lokacin ana ganin watan sai kan ɗan bambanta da ganin wata na general. Kuma coincidentally sai ya yi daidai da ranar Juma'a. Shi malam yana azumi. Shi kuma sarki ya ajiye azumi. Wannan ranar ranar sallah ce. Shikenan, to ka san ba a rasa ɗan maganganu can da can. Sai mutane suka zo suka ga sarki ce to fa malam yana azumi. Ce to shikenan za mu gani. Allah cikin ikonsu, tun da ka san abu ne na ilimi. Ana yin sallah ne maybe a ce ƙarfe 8 zuwa 8:30, 9.
Sallan idi.
Sallar idi. Sai malam ya dan jinkirta bai fito ba. Sai dai bari zuwa wani ɗan lokaci sama da haka sannan sai ya fito. Ko da ya zo sai ya yi huɗuba, sai ya masu sallar Juma'a.
Kuma yana azumi.
Kaga yana azumi shi sai ya huɗa kuma ya masu sallar Juma'a. Saboda haka
To bai sallan idi ba.
Magana ta gaskiya kenan.
Haka.
Kaga shi sallar Juma'a zai masu. To wannan ya ba wa sarki rashin jin daɗi.
Haka kuwa.
Kuma ka san mutane irin na da. Sai zamto cewa kowa ya yi wa kowa baki.
Subhanallah.
To wannan shine usul na ɗan samun tasgado da aka yi. Na ce in Allah da in tun da kai mana haka, misali mace to ɗanka ba zai gaje ka ba.
Masarautar ta sami ɗan kamar lalacewa.
Shi ma nan ya juya ya ce eh na ji, kai ma in Allah yadda ‘ya'yanka ba za su yi sarauta ba. To wannan shine usul na samun ɗan tasgado da aka yi. Sai da aka ɗau wani lokaci, duk sanda aka tashi wani ɗan sarki da nufin zai gaji gidan, sai ga an ɗan samu wannan ko ya mutu ko wani abu makamancin haka.
Ikon Allah.
To daga baya kaga aka fara tunanin a ɗauke ta a kai ta wani gida. Akwai wani popular mutum da ake ce masa Umar Gwagwada. An taɓa yi masa tayinta, shi ma bai kai labari ba. Cikin hikima na Ubangiji. Wani ma ya aka sake masa tayinsa bai kai ba.
Ya mutu.
To kusan sai mutane suka fara Tsorata.
tsorata. Dole.
Wani abu yana zane daidai yake da kawai kaddara ta Ubangiji. Da sanda Allah ya kaddarta abu, in ba za ka yi ba sai Allah ya kawo wani dalili. To wannan an yi na ɗaya, an yi na biyu, sai mutane suka ɗan fara ɗan tsorata. Sai ya zamto an yi wani dogon zango ba a samu wanda zai gaji wannan ɗan ba.
Babu sarki.
Babu sarki. To wannan shine dalilin da yasa aka ɗan samu tasgado wajen ci gaba da gudanarwa. Amma ina tabbatar maka duk wani abu da ka sani ana yi na shiri na wasan sallah na wane ne, lokacin sa ana yi.
A yanzu ke a da.
A da komai.
Yanzu fa?
Yanzu ana yi amma ba kamar irin na da ba.
Ikon Allah.
Yawwa. To ni bayan wani lokaci ne mai yawa aka sake zama community suka ce ba za a zauna ba babu shugabanci.
To a daidai lokacin aka naɗa wani sarki wanda Allah ya masa farin jini sosai, ana kiran shi Abdurrahman. To wannan lokacin sai ya haɓaka wannan ɗin masarautar.
Masarautar.
To shi ma bai daɗe ba sai Allah ya masa rasuwa.
Ikon Allah.
To sai aka duba a cikin manya-manyan wannan ɗin da suke tare da shi akwai Abdu Turaki. Sai aka naɗa shi ya zama sarki saboda shi ne kusan dattijo a ciki mai yawan shekaru. Alal aƙalli ya kai shekara 90 da wani abu a wannan lokacin.
A lokacin.
To sai aka ba shi. To a daidai wannan lokacin ne mu ma Allah subhanahu wata'ala ya ƙadarta wata ran na kawo musu ziyara. Ka san abinka da wannan duk ɗan da aka ba wa tarbiyya idan ya zo to tarbiyyarsa wani lokaci sai ta nuna.
Allahu akbar.
Na zo zan wuce kusan a ƙofar gidan ake harkar hidima ta sarauta da sauransu.
Ta fadanci da sauransu.
Na tsaya na sauko daga mota na fito na gaida yariman gari. Maka ce wannan wane ne? Aka ce masa ai wane wane ne, wane wane ne. To lokacin aka fara min tayin sarautar.
Na'am.
Na dawo Kano aka ce min ai amma sarki Yarima ya ce a yi min ɗan masanan Makurdi. Shikenan. Na ce to ni da ba mazauni ba yaya zan yi da sarautar? Sai aka ce to kai da ba nema kai ba Allah ya baka. To kada ka raina abin da Allah ya maka.
Allahu akbar.
Su da haka lokacin sai muka ce mun karɓa. Muka na tura aka yi godiya, daga baya ni ma na je na yi godiya.
A matsayin ɗan masani.
A matsayin ɗan masanin Makurdi.
Haka.
To Allah cikin ikonsa ana dab da za a yi wannan ɗin. Shi sarki sai ce a'a. Tarihi ya nuna wannan shi ma tsatson sarauta ne. Abin da ya fi cancanta da shi akwai sarautun da ake yi wa 'ya'yan sarki ko wanda suka gaji sarauta, akwai kuma sarautu masu da ake yi wa waɗanda suka shigo daga baya. Ce to tun da ba mu da wannan mu nemi a yi masa sarautar sarkin dawaki mai tuta. Shikenan aka turo da cewa to an yi promoting ɗina daga wancan zuwa wannan.
Da kyau.
Muka tafi aka yi naɗi sosai, aka yi biki, aka yi wannan, aka ba mu sarautunmu.
Dama can Makurdi tana da wannan sarauta ko kuma dai zuwa aka yi aka aro ta daga wata masarautar?
Gaskiya ba ta da shi.
Na'am.
Ni ne sarkin dawaki mai tuta na farko da aka yi a garin Makurdi.
To daga ina aka ɗauko ta?
To tabbas an aro ta ne daga garin Kano.
Na'am.
Saboda muna da kyakkyawar alaƙa da masarautar Kano.
Haka.
Sosai.
Na'am.
Saboda shi sarki na yanzu Allah ya ƙara masa daraja.
Amin.
A nan ya yi sabis ɗinsa.
To a Makurdi.
A Makurdi ya yi sabis ɗinsa.
Na'am, lalle ko akwai.
So wannan alaƙar da shi da Yarima a wannan lokacin wanda shi ne yanzu sarki na yanzu.
Na'am.
Suna da wannan kyakkyawar alaƙar, suna da wannan. To ko da aka nemi wannan ɗin sai aka, kamar yadda aka saba idan masarauta tana son aron wani abu na wata masarautar, to sai ta rubuta mata a rubuce.
Haka.
Sai ta ba su izini, to sai a yi.
Na'am.
To ka ji yadda aka yi muka tsinci tamu sarautar.
Yadda aka samu Mai girma sarkin dawaki mai tuta.
Na'am.
A farko ka yi maganan wani gari ko ƙauye da ake kira Giza.
Na'am.
A ƙaramar hukumar Kiyana da ke jihar Nasarawa.
Kiyana. Na'am.
A wannan garin tarihi ya nuna cewar kuna da wasu kadoji a gidan sarautar ku. Ya gaskiyar lamarin yake?
To abu na gaskiya shine shiri ne irin na mutanen da.
Na'am.
Wanda kai idan ba ɗan asali ba ne ba. Kamar yadda wani lokaci kaga wane yana can, wane ya rayu a can, wancan ya rayu a can.
Na'am.
Haka ƙauye yake. Kusan kowa ƙoƙari yake ya fito daga cikin ƙauyensu ya tafi neman abin da zai gina kansa da kuma ya dawo ya gina alƙaryarsa.
A bazama. Haka.
To wannan fita da aka yi kusan mu ce alkhairi ce.
Haka.
To game da tambayarka, duk lokacin da aka wayi gari aka ce ma wane ɗan wane ne, jikan wane ne, to idan aka zo abu da ake dubawa shine yau da za ka zo ka yi claiming ka ce Kai ɗan waje kaza ne. To da an ce maka shi kenan, yanzu misali ɗan masunta ne, a ce ma shiga ruwa, kaga ba zai ji tsoron shiga ruwa ba.
Ba zai ji ba gaskiya.
Idan ɗan maharba ne aka ce masa ga wannan, tafi ka je ka wannan, ba zai ji tsoron wannan shiga daji ba.
Shiga daji.
To kazalika su ma suna da wannan damar, kusan symbol ɗin garin kenan wannan kadar.
Kada, na'am.
Ya yanki biyu ne. Idan ka zo, in dai kai halattaccen ɗan wannan ne, da ka zo za ka shiga ka fito.
To.
To in har In ka shiga ka fito, shi kenan, masha Allah.
Cikin kadojin. An yadda kai ɗan masarautar ne.
An yadda kai ne, ba ma a buƙatar wannan ɗan shi.
Ba bayani.
Saboda haka zancen ma ka zo kai wata hikima ko wani abin nan bai taso ba.
Babu wasu dabaru.
Eh, babu wasu In dai jinin, in dai kai jinin ne ka zo, za ka yi rayuwarka ka abin nan.
Kawai abu kai ɗaya tsaye ne kawai. Haka.
Eh, amma kamar yadda na gaya maka, shiri ne irin na mutanen da.
Mutanen da. Haka.
Saboda an san za a yi ta tafiya, za a yi wa daidai, sai zama na ce kowanne ka zo an shirya ka ko kuma an wannan ɗinka, da ka zo gidanku ne dama.
Haka.
Kai da gidanku za ka ji tsoron shiga?
Babu, ba su shi ba. To, mai kallo na san ya ji takaitaccen tarihin masarautar Makurdi da yadda kusan ta faro har ta kai ga inda ta zo, kuma kamar shi limamin gari ya baki wa sarkin gari, shi ma sarkin gari ya baki wa limamin gari, wadda dai daga nan aka yi ta samun matsala na mace-macen duk wanda ma aka ambata zai zama sarki, kusan shi kenan kuma ba zai rayu ba. Duk da dai ba mu ji yadda shi ta kaya da gidan babban liman ba daga bakin shi sarkin dawaki, amma watakila ko ba daɗin ji ne ko kuma shi lafiya lau tun da shi ne dama malami, watakila bakin nasu ne ya ci, shi yasa sarkin dawaki bai yi wannan bayani ba. Amma idan har hakan ne, idan babu wani bayani yanzu kuma watakila sai mu tsallaka, tun da abubuwan suna da yawa na game da sarautar, sai mu tsallaka mu shiga kuma yaya aka yi basarake kuma gashi yanzu babban ɗan kasuwa, ya aka yi aka faro aka shiga harkar kasuwanci har aka kai matsayin da ake kai a yanzu, wanda shi ma yana daga cikin abin da muke so matasanmu maza da mata su ji domin su koya daga shi sarkin dawaki mai tuta, su ji yadda ya sha gwagwarmaya har ya kai wannan matsayi da yake kai a cikin harkar kasuwanci a yanzu haka. Mai girma sarkin dawaki, kamar yadda aka ji na bayyana, idan har babu wani abu da ya jawo shi ba mu ji labarin gidan liman ba, to ai sai mu shiga mu ji wai yaya aka yi ne, ta yaya aka faro aka shiga harkar littattafai har aka kawo wannan matsayi da ake kai a yanzu.
To alhamdulillah. Kamar yadda na faɗa, da yake hankali na ya fi karkata ga abin da yake wannan
gidan sarki.
Gaskiyar lamari, kamar yadda na ce maka, dukkaninsu bayan Allah ne. To ya tabbatar wannan dai bai tasiri ba, shi ma kuma wannan su ma har yanzu ba su yi tasiri ba.
Gidan shi liman.
Shi ma wannan ba wani da ba shi da wani magaji ba, kowa su ma 'ya'yan haka dai suke a shiriri tattacce. Ka gane? An yi karatun amma babu ci gaba, babu wata ɗaukaka, babu wani wannan.
Aiki ya ɓaci.
Eh, to kaga shi yasa ake ganin cewa to kowannensu kamar akan daidai ya yi wannan ɗinsa. Fahimta ce da ake cewa fuska. Wala Allah da an zauna an fahimci juna, sai a yi sulhu.
an yi sulhu,
Shi yasa ake cewa ko yaushe sulhu alkhairi ne. A lokacin da shi maybe idan malam ya zo ya yi bayani ya ce to fa ni ina azumi, sai a wakilta ko na'ibi ko wani ya ja sallah ko wani abu makamancin haka. Kaga wannan an samu sulhu kuma ba zai kawo rarrabuwar Kai ba.
kai ba. Haka.
To in muka dawo ɓangaren kasuwanci,
Haka.
kusan idan ka rayu a Kano kai ɗan kasuwa ne.
Lallai kuwa.
To Allah cikin ikonsa muna nan na ɗan fara koyarwa a wata makaranta, saboda ni ba na son zama haka. Sannan na fito daga university, sai na zama na ƙaddamar da wata wannan kawai in koyar da yara. A tunanina hakan shine zai sa iliminka ya zauna.
Haka.
Na fara yin shi don sa kai. Ina haka wata rana aka zo aka ce min to ai ga wata makaranta can ana kiranta Cleopatra, suna neman malamai, ku zo ku je ku yi applying. Muka je muka yi applying. To a lokacin ina da wata siffa ta malamai. Sai ya ce min to wani course kai? Na ce microbiology ne. Ya ce to za a koyar mana da biology, amma kuma na ga kamar Za ka iya koyar da Islamic studies ma.
Allahu akbar.
Sai na ce masa, to babu laifi, zan yi. Wannan dai shine abin da aka ɗauke ni zan koyar da biology. Islamic studies kuma kamar kyauta ce.
To, ƙari ne akan.
Ƙari ne akan wannan. Shikenan, sai muka fara. Mun fara wannan, muna cikin wannan karantarwar ne a wannan lokacin ana biya da tsoka sosai, don albashinmu ya kai 3,000. Ni sai aka yi mun ƙari, ka ce tun da zan ɗauki wani course za a dinga bani 4,000. To sai na karɓa cikin farin ciki na fara. Ina cikin yi, Allah cikin ikonsa sai wata dama ta fito. Aka ce akwai wani kamfani na Longman Nigerian PLC masu harkar littattafai. A wani lokacin suna neman waɗanda za su yi masu marketing. Shikenan, sai na samu labari ta dalilin wani abokina wanda yake tela ne. Yana da ɗan uwa wanda yake aiki a wannan kamfani da ake kira na Longman Nigerian PLC, sunansa Tijjani. Shikenan, ya zo ya min magana. Na ce masa, to babu komai, zan yi. Ko da yake magana ta gaskiya, na fara samun aiki ne da NPI, National Program on Immunization. Akwai dama da suka bani, zan zama kaman me ake kiransa, to na manta wannan ɗin da suke kiransa.
Muƙamin.
Makamansa, amma za a baka local government ne guda ɗaya ka riƙe. To sai muka je yin exam ɗin. Allah cikin ikonsa na yi, na ci sosai. To kuskure na guda ɗaya, na mun fara aikin cikin rahamar Ubangiji, kuma sai aka samu a muna dab da za mu fara aikin, mun yi interview mun gama, sai wani consultant ɗinsu wanda shi yake selecting wannan, sunansa Bumi Akibayo, sai ya kira ni personally yake ce min, kai, ya aka yi kana da irin wannan baiwar ka zauna har yanzu baka samu aiki ba?
Allah.
Sai na ce mashi, to kasan yanayin yadda ƙasar take, abin da ka karanta duk ƙwazon ka duk wane ne, ba lallai ne shine zai baka abin da kake so. To Allah cikin ikonsa da rahamarsa sai ya ce gaskiya zan yi aiki da kai, amma course ɗin nan an fi ba wanda suka karanci harkar likita, doctors ake zaɓa a basu. Ya ce to ni kai kuma kaga ba doctor ba, amma wannan ɗinka ne ya sa na yi picking interest a kanka.
Ƙwazon.
Sai in ce mashi, to na gode, na gode. Sai na dawo cikin majalisa inda muke zaune, sai nake ba da labari, nake cewa kun gani na gaya muku, nace ku zo mu je mu yi attempting ɗin wannan jarabawar, gashi ni har Allah subhanahu wataala ya sa na ci, na yi kaza, na yi kaza. Wannan abin da na faɗa sai ya haska wa wasu daga ciki. Nan da nan akwai wanda yake iyayensa suna da dama a wannan lokacin, sai suka je suka gaya musu, gashi fa kai da ake biya dubu misali 3, yanzu gashi za a baka wata 400,000 ta wancan lokacin. Yes.
Magana babba ce.
Magana babba ce. To kaga interest zai yi yawa.
Zai yi yawa.
To haka cikin Allah cikin ikonsa sai aka shigo da maganganu suka yi yawa, sai da aka fitar da ni daga cikin wannan abin nan. So da haka ina nan ina dan jin rashin jin daɗi, na yi ta'addu'a, Allah Ubangiji kai man zaɓi da abin da ya fi alkhairi. Kawai katsam sai aka zo wannan batun aiki da Longman ɗin da nake gaya maka. Gashi an ce in zo na yi wannan ƙasar Nasarawa, kuma a daidai wannan lokacin suka sake turo min da wannan cewa in kawo credentials ina. An samu wata dama da ake ganin cewa to a garin ya kamata a duba a gani. Sai aka duba aka ce to ai akwai dan wane wanda ya ce ya yi wa mutane hidima kaza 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 kaza, kuma an ce ɗansa ya gama karatu, to me zai sa a ɗauko shi shi ma a bashi kwamishina wannan? Ina zaune aka turo min da wannan, aka ce min in zo da in turo da credentials ina za a bani kwamishina. Lallai ina bakin cikin na rasa wancan, Kuma yanzu ina farin cikin ga wani ya taso mu. Sai na bar wannan aikin, sai na tafi can. Ina isa ƙasar Nasarawa, sai mahaifiyata ta yi min waya. Sai ta ce min, an ce ka to kana wannan ko? Ta ce min eh. Sai ta ce min, a'a, ka haƙura.
Ba ta so ka shiga harkar siyasa.
Ba ta so na shiga harkar siyasa. Ce min ka haƙura.
Ikon Allah.
Sai na ce to shikenan. Kawai ba san wannan ba, aka yi ta nema na, na kashe wayata, na dawo na yi zamana. Sai haka kaga bani da wani option sai wannan aikin.
Longman.
Longman ɗin. Kawai sai na to. Shi kuma cikin rahamar Ubangiji, ina zuwa wajen su, na shiga wajen shi district manager a wannan lokacin. Wani mutumin Borno ne, ana kiransa Abdu a wannan lokacin. Ina zuwa, Musa Abdu sunan shi.
Na'am.
Ina zuwa na shiga, sai ce min na rubuta application. Sai na fita na rubuta application, sai na kawo masa. Sai ce min, wa ya rubuta wannan application ɗin? Sai in ce ni na rubuta. Sai ce min, a'a, ka sake rubutawa a gabansa yanzu. Sai na ajiye waccan, sai na rubuta wadda tafi waccan ma.
Allahu akbar.
Sai na bashi. Sai kalle ni ya ce min, ah, ya kira wani yana gaya masa, ya ce ka ga yaro wani ya zo mana yana da girman kai da wani bai san komai ba, kaza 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 dai haka. Ya yi comment ɗinsa, ya ce wannan shikenan. Sai ya ce min, to ka je, zan rubuta recommendation, zan tura Lagos, sai ka je kai interview. Da na dawo sai na ci gaba da koyarwa ta. Na ci gaba da koyarwa a nan Cleopatra International Secondary School ɗin. Ina nan ina yi. To ashe shi ya bani namba da nufin in dinga neman sa ina yi masa tuni ne. Kuma tun da na dawo na fawwala wa Allah komai. Kawai ina nan zaune sai na ga an turo min da letter har gida cewa ana inviting ɗina in zo interview Lagos, a ofisinsu da yake Oba Akran a Ikeja, number 52. Ni ban taɓa zuwa Lagos ba sai wannan lokacin.
Lokaci.
Shikenan muka shirya muka tafi, muka je muka yi interview. Ni da nake tunanin interview tambayoyi za a yi man, kawai sai suka engaging ɗina, muka yi ta hira da su. Suna ta tsokana ta. Ku fa yanzu Hausa in kuka yi wannan da yanzu da ka samu aiki, me next, aure ko? Na ce musu ƙwarai da gaske. Ai mu me za mu yi in ba mu yi auren ba? Na ce yanzu kai mata nawa za ka yi? Na ce mata huɗu zan yi. Suka kwashe da dariya. Wai shikenan an gama, an gama, sai aka ce min in tashi in tafi. Da ce warawa da interview, suka ce a is done. Ce to, zuciya ta dai na ce to shikenan, sai abin da Allah ya. Ina fitowa wani ya shiga. Yana fitowa sai yake ce min congratulations.
Allahu akbar.
Na ce congratulations? Sai yes. They were just talking about you, you did very well. All they want, ai kaza kaza, they want your expression kaza, shikenan. Mu ce za da interview, suka ce mai ta ina dai zaune, an ce mu jira. Can aka zo aka ƙirga kuɗi 18,000, aka ce ga kuɗin motar ku, ga nan ku koma.